Alhamdulillahi, ga mu a wajen
Usman, Ali, to wannan actor ba zai fito. Shi ne kawai. Wato idan aka ce za a yi fim na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko na wani annabi ko sahabin Annabi kamar Abubakar, Umar, Usman, Ali, to shi wannan actor ba zai bayyana a gan shi a fili ya yi acting a matsayin su ba.
Jama'a, ga mu a wajen walima wata ƙungiyar MOPPAN chapter ne ko kuma dai MOPPAN ta ƙasa ta shirya
Sai dai ya zama da kamar yadda aka yi fim ɗin nan na Annabi Ibrahim, a dinga jin magana amma ba za a ga mutum ba.
don shan ruwa da sada zumunci tsakanin mutanen da ke masana'antar Kannywood a nan jihar Kano.
Kamar da yake sai da sauransu.
Ga shi Malam Ibrahim Khalil yana wa'azi da faɗakarwa
Amma duk wani wanda ba annabi ba, ba waɗannan manyan sahabbai ba, to kowane mutum zai iya fitowa ya yi acting
akan halaccin yin fim
wannan babu laifi. Sannan kuma shi fim ko sinima ba laifi ba ce a shari'ar musulunci, sai idan abin da aka yi akwai laifi a ciki.
a tattare da duk mai sana'a. Yanzu duka mata da maza na Kannywood wanda Allah ya bawa iko gashi duk mun hallara.
To shi kuma fim wata hanya ce ta isar da saƙo, saboda hanyar isar da saƙo zai guda uku ne: ko ka ji, ko ka gani, ko ka karanta.
Alhamdulillah, don ƙarin zumunci kuma a junanmu 'yan Hausa Film Industry Kannywood.
To shi kuma fim guda biyu ne: kana ji, kana gani.
A nan.
Kuma ita ce hanya mafi kyau, mafi saurin isar da saƙo, saboda mutum yana ji kuma yana gani. Kuma har akan samu wani ma akwai subtitle, yana ji kuma yana gani kuma yana karanta. To su malamai ba suna suka fim a matsayin fim ba, sai dai su soke shi idan hanyar isar da saƙon nan ba ta yi kyan da za ta isar da saƙon ba, ko ba ta tsaru tsaruwan da zai ba da wannan saƙon ta hanyar ya kamata. Misali, idan kana so ka nuna mata suna shiga mara kyau, ba za ka zo ka ba wa mace dama ta zo ta yi shiga irin wannan ba, ta sa pant, ta sa brazier. Wannan ba za a yarda da wannan. Amma idan akwai wata hanya da za a iya shigar da wannan saƙo, wannan ya halatta. Kuma shi yasa in aka kalli tsarin scenario na fim, yadda ake tsara shi, to wajen wannan isar da wannan saƙon zai shiga.
Lafiya lau, lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Kamar da kuka sani, ko a fina-finai na Hollywood, wata mace ba ta son a rungume ta, wata ba ta so a mata kiss, ko da abu ya shafi irin sex wanda ke ba na gaske ba ne, ba ta so.
Kai ƙiba, ana azumi ana da kina ƙiba.
Haka idan aka zo za a yi ta, sai a yi da wata mace ba ita bace, amma sai ta bambanta ta da ita. Kamar mutumin da zai faɗo daga sama, wani ba zai je faɗo daga sama yana jin tsoro, sai a sa wanda ba jin tsoro sai faɗo, kafin ya faɗo sai kamara ta harhaɗa, sai a ga wancan da ya faɗo ya tashi ya kwashe gudu. Duk wannan ana yi. Da haka a fim shi a karan kansa ba shi da wata illa, sai dai hanyar da za ka isar da saƙon, wannan kuma shi ne amfanin censorship board ko kuma su masu editing na fim ko kuma waɗanda suke tsayawa su kalli fim kafin ya fito su gyara shi.
Kuna gani ga shi nan dai abin sha'awa an kawo kafin shan ruwa, kun gan shi? Snacks za mu ci in an sha ruwa.
Domin ba za ka hana fim ba, saboda ba ka da hanyar da za ta isar da saƙo da wuri kamar fim. Shi sa malamai ba su taɓa haramta fim ba, sai dai su ce wani abu wanda bai dace ba a cikin fim ɗin.
Harkar fim hanya ce ta isar da saƙo da wuri. Dalilin da ya sa kenan ake ta insisting akan cewa halal sana'a ce ta harkar fim.
Wannan kuma ba za ka yi hukunci ba sai an zo an sa maka fim ɗin ka gama gani. To shi ne sai ka ce abu kaza bai dace ba, ko bai dace da al'ada ba, ko bai dace da addini ba.
Wani saƙo da kake so ka isar, ka tsaya kana wa mutum wa'azi a waye ya a'a, in aka yi acting aka demonstrating, to wannan ya fi saurin shiga ƙwaƙwalwar mutane ta fannin yin fim.
Amma shi a karan kansa fim ba shi da aibi, kamar waƙa ce, ba ta da wani aibi, sai dai kalmomin da mawaƙin ya faɗa su ne za su yanke hukunci na kyau ko muni, amma ba waƙa ita kanta ba, don magana ce.
Ka tsara shi da kyakkyawan manufa. In dai za ka yi harkar fim da kyakkyawar manufa with ikhlas, insha Allah saƙonka zai isa kuma samun lada ne.
Shi kuma fim action ne, shi kuma action ba shi da wani laifi, sai dai kawai yadda ka yi shi shi ne zai zama laifi.
Kuma business ne kamar yadda kowa yake tunƙaho da business ɗin da yake samun ɗari da kwabansa.
Daga a dunkule ku sani, fim yana daga cikin hanyoyi muhimmai da za su taimaka wajen isar da saƙo na al'umma, kuma malamai ba su haramta yin sa ba.
Mu ma haka muke tunƙaho, muke pride akan harkar fim ɗinmu, sana'ar fim muna yin shi da ikhlas.
In kun ji wani yana cewa fim haram ne, ba wai don ya karanta ba ne, don ya ga bikin yana yaro ana cewa sinima haram,
An san ba a taru an zama ɗaya ba. Kowa da halinsa.
amma ba wai don malamai ne suka ce haram ba. Malamai masana na hakika sun yarda da fim, kuma sun yarda a yi fim, kuma sun yarda da cewa hanya ce mai kyau.
Saboda haka ko ina ko a cikin gidanku akwai nagari, akwai ɓata gari.
Sai dai kawai kamar yadda na gaya muku abubuwa ne guda biyu kawai za ku kalla.
Haka harkar fim take ko a ina. Haka kuma harkar kowace sana'a take.
Idan annabi ne ko sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Usman ko Sayyidina Ali, waɗannan guda huɗu, to su ne ba a yarda actor ya fito ya nuna kansa a kansu ko kuma annabi.
Akwai nagari, akwai ɓata gari. Ina so mutane su kiyaye da wannan. Kar a ce shi 'yan fim 'yan iska ne. Babu. A duk ƙungiya, a duk masana'anta ko a duk wurin aiki ko a duk makaranta akwai nagari, akwai ɓata gari.
Amma ba haka ba, kowane fim ana iya. Idan za ka bayanin wani mummunan abu,
Haka rayuwar duniya ta gada. Saboda haka a Kiyaye harshe wajen generalizing in za a yi magana.
Kaga kamar aka ce mutum ya sha giya ko ya sha fasto, wannan zai yiwu saboda aiki ne.
Dole sai an ce majority ko a ce minority. Haka rayuwa take.
Amma a zo a ce a'a, ai mata suna sa pant da brazier suna yawo, to wannan abin ba zai yiwu ba. Don me? Saboda dole za a ga mace kuma fina-finai al'ada wannan ba ta yiwu.
Yawa, ga shi nan an fara kawo kunu. Wasu kuma ita ma wannan 'yar uwa ta ita Kyauta Dillaliya, ita shayi kofi
Amma idan ku aka ce a'a, ai ba idan da aka yi akan maganar ilimi aka ce a ba da
Mu kun san a Saudiya aka haife mu, Larabawa ne, shi sa muke shan shayi, ba mu bar shi ba.
take. Shi yasa kuke shayi.
ba zai zama laifi ba.
Mu kuma 'yan ƙauye ne Hausawa, muke son kunu, kunu gari.
Ya tabbata fi sabilillahi da malamai suka fassara cewa wannan duk wani abu da aka daga cikin aikin al'umma kuma akwai fim da ƙarin su. Da haka babban abin kallo shine
Ke ba ƴan Gombe ce ko na?
Salamu alaikum. Tambaya ta ita ce da Allah, Islamically, a addinin Musulunci ya halatta mace ta yi harkar fim ko bai halatta ba?
Allahu Akbar. To.
Ke lokacin da kika fara fim kika tambaya? Ba ai ba laifi ba ne mace ta fito a fina-finai.
Bari mu ji amsa, bari mu ji amsa. Bari mu ji amsa, to yau mu ji amsa.
Abin da kawai ba za a yi da shi ba shine idan mace suka zo kina rawa, wannan rawar da yake yi da motsa jikinki da kike yi za ki motsa sha'awar wani, shi ne wanda ba a so. Amma mace ta fito a fim, ba ga su kuliya mace saba da aka yi ba, ga su ƙwarya ƙira da shauransu, duk fina-finan da masu kyau mace za ta iya fitowa. Ba wani abu da aka ce mace ba za ta yi ba kamar yadda namiji zai yi, sai da abin da ba a rasa. Mace tana da abubuwa guda 70 da ta saba namiji, shi kuma namiji ba shi da abubuwa 70 da ya saba mace.
To madalla, a gurguje zan gayyaci Salisu Muhammad Minista a interim chairman na Kano. Zan gayyaci.
Nan dai kowa yana kai loma. Ga Hauwa editor, shugaba president ta Kannywood Women Association, tana kai loma. Ga Ladidi Fage, ita kuma plate ɗinta biyu ne, ta ce a kawo mata ɗaya ba zai ishe ta ba. Ga na biyun nan. Ga shi nan kowa yana cin abinci dai, ga shi nan jama'a ana cin abinci. Ga 'yan maza can, ban so in je can inda 'yan maza suke saboda suna jin kunya. Shi nan dai. Suna gani dai duka dai. Ana cin abinci na walima. Alhamdulillah, Kannywood ta haɗu gaba ɗaya a nan, ɗaiɗaiku ne ba sa nan. Ana ta cin abinci, ana kai loma dukansu. Ga service nan. Yar kaka dai. Yawwa. Shi ana ta raba abinci. Ku gani dai.
Sannu ku da shan ruwa.
Sannu ka dai Suwai ba. Shi nan dai abin namu. Abin namu gwanin sha'awa. Gwanin sha'awa. Shi nan gwanin sha'awa duka kowa. Kowa ga shi yana ta walwala, yana ta walwala. Ana ta cin abinci. Ga su nan service na ta rarraba abinci. Kuna dai gani. Nan dai ga su 'yan mata ne. Su Mai Jidda Abbas. Tana kai katuwar loma, Mai Jidda Abbas katuwar loma take kaiwa. Ta cika bakinta da dukkan kaza. Ga Suwai ba makauniya nan.
Ya kamata kina ci ke ma.
Yawa, ga shi nan. Ai ni sai dan ne muku wayo sai na fara cinyewa. Sai na kira ku. Sannan na kira ku. To ga Hauwa ta gidan Badamasi, ita ma loma take yi. Lunkume miyar loma. Abincin shan ruwa na walima da Mopan ta shirya. Duk gashi nan kowa yana daidai bakin ƙoƙarinsa, ga kayayyaki nan na alatu. Kuna gani dai.